Fuska biyu, kashi na 16. Farida da ke zaune a falo tana cika tana batsewa, ita takaicinta a kan me zai damu da kansa don na tafi yawona. Ganina da kaya ya sa ta faɗin, "Sai ka shigo ai, ga ta nan da tsaraba." Na dube ta muka kalli juna, ta ce, "Ai ni na sani mai hali baya barin halinsa." Daidai nan ya Umar ya shigo da masifa, ban san yadda suka ƙare da direban su Mina ba. Ya bar shi ne ko ya sa an amshe shi ne oho. Kun san soja da rashin imani, musamman ya Umar. Jin bambamin shi ne ɗaki kan na rufe ƙofar har ya shigo. Wai na gaya mishi daga gidan uban wa nake. Na ce cikin gari gidan su Mina ƙawata. Ganin ya soma kwance bel da gudu na shiga toilet. Ya tsaya ƙofar toilet ɗin yana cewa wa na tambaya da zan fita. Na yi masa banza ya ƙara faɗansa ya yi waje. Ina jin ya fita na fito na rufe ƙofata. Ina jin shi shi da Farida tana gaya masa cewa soja na na ce ka daina ɗaga hankalinka, duk inda take dole ne ta bi maza. Kuma mai hali baya fasa halin shi, dama karuwa ce aka jo ke ke ke. Ya katse ta da tsawa, "Please shut up." Tashi tai tana kallon sa cike da mamaki. Ko dai kishin yarinyar nan yake yi kamar yadda ta zata. Me yasa zai ji haushi don ta ce mata karuwa? Alhali da shi ne sunan da yake kiranta. Dole akwai dalili, dubi yadda ya haukace don kawai ya dawo bata nan. Ko ita da yake ikirarin yana son ta baya shiga damuwa kamar haka don ya dawo bata nan. Washe gari ban fito ba sai da na tabbatar ya bar gidan sannan na fito. Haka muke ta wasan ɓoya da shi har kusan wata. Ran nan na kira Momi na mata mitar makaranta. Bayan kwana 2 na ƙara mata mitar, sanda ta kira ni ta ce za ta sake mishi magana. Na ce don Allah Momi ki ce mishi inda na zaɓa ɗin nan, wato America. Na ce kin ga can su Mina za su je, sai mu haɗu abinmu. Ta ce a'a, gara su 'yan mata ne, ke kuma fa? Kina da miji, ai abin babu tsari. Ke da nake son ganin kin soma tara mana 'yan dagwai-dagwai a gidan. Na turo baki na ce ni fa Momi Allah ba zan dawwama a gidan nan ba. Ta ce ai dama. Yanzu dai ki kwantar da hankalinki, zan mishi zancen makarantarki. Ko university nan Abuja sai ki soma zuwa. Na ce to shi kenan. Yau gidan daga ni sai ni. Duk da yana gari amma ina zaton ya fita don ban ji motsin shi ba. Na fito na saka gajeren wando da 'yar t-shirt. Gurin wasanni na nufa na rinƙa wasan ƙwallon kwando da na raga da tebur. Daga nan na shiga gym ɗin shi don karambani na dinga motsa jiki. Wani abun ma ban san yadda ake amfani da shi ba. Amma da yake ni ɗin ma na iya ɓarna sai ka ce ɓera. Ashe duk ya Umar yana kallo na a cikin wata kwamfuta ɗin shi da ke cikin bedroom ɗin shi. Burge shi yarinyar take yi ko sha'awa take bashi. Shi kanshi bai sani ba, ya dai san ba ta bashi haushi yanzu. Na zo na cire kaya na shiga wanka, ya daina ganin me nake yi. Domin bai liƙa na'urar da ke kawo saƙonni cikin ɗakunan gidan ba sai nashi kaɗai. Ya ga na yi gayu cikin wani siket da riga masu shegen kyau cikin kayan da muka siyo a boutique. Purple ne mai shegen santsi, gaban rigar a tattare yake tamkar bireziya. Haka siket ɗin ya wani matse mazaunaina. Na kama gashi na gefe na ɗan ɗaure da ribbon. Na yi kyau duk da ban duba madubi ba sai na hoda gare ni. Madubin ƙarami ne, ni kaina na san na haɗu. Kicin na nufa na soma haɗa kayan kwaɗayina. Lokacin ne ya samu damar ci gaba da ganina, ido ya tsira wa surata. Domin duk motsin da na yi komai na jikina rawa yake yi. Ƙwai guda huɗu na dafa na yayyanka su na zuba yaji da mai. Sannan na kwaɓa 'yar fulawa na yi ɗan waken da ba zai wuce guda 20 ba. Na haɗa guri ɗaya na zabga yaji. Na fito firij na buɗe na ɗauko dudu na ajiye na ciko kofi da zuma. Kan dining table na je na zabgo madara, shi ko dariya abin ya soma bashi. Ganin yadda na tara uban kaya a gabana. Na gama da ɗan waken na shiga shan dudun. Na tashi da goran dudu a hannuna na kunna CD na sa diskon Falguni. Na ƙura ƙara da ƙarfi na shiga rawa. Nan na soma rawa kai ka ce dama can ni ce na yi waƙar da rawar. Tagumi ya zuba yana kallon yarinyar da ya tsana a da da komai nata haushi yake bashi. Yanzu kam ya sani ba wai yana son ta ba ne, amma komai nata sha'awa yake bashi. La'asar na yi na shiga ɗakina, lokacin shi ma ya fita. Sam ban san yana nan ba. A daren ranar suna kwance shi da Faridar shi kanta bisa ɓarin jikin shi. Sheƙa baccinta kawai take yi amma nashi baccin ya yi ƙaura. Haɗa hotunan yarinyar yake yi a zuciyarsa. Daga sanda ta wuce su a ƙofar gida zuwa lokacin da ya shiga ya ganta ta fito daga wanka, wato lokacin bikin gidansu. Ci gaba ya yi da ruwaito ta cikin mota sanda za su Abuja.
Yanda ta rinƙa komai da gadara-gadara ya amshe ta, hakanan da ta zo ta ce ba za ta zauna a boys quarters ba. Ya tuna yadda take shagalinta ɗazu hankalinta kwance, ya yi juyi tare da runguma Faridar shi. Ya samu kanshi da rayawa cewa yarinyar ce. Limshe ido ya yi cike da shauƙi har sai da bacci ya yi awon gaba da shi. Ni ko namijin Nobel na ce ko dai su Yaya Umar an kamu ne. Kwanaki da yawa bai samu zama ba, kuma gashi gida da ofis, daga gani jikin shi na matuƙar sha'awar yarinyar. Don haka ne ya saita na'urar shi yanda za ta iya ɗaukar mishi shiga da ficen yarinyar. Yana so in ya dawo ya kalla kamar fim. Sai dai cikin 'yan kwanakin nan na lura ni kaɗai ke kwana gidan. Domin tun sanda ya Umar ya yi tafiya Faridar shi ba ta kwana gidan, ga zatona ita ma ta yi tafiyar ne. Don haka sai na ji ina jin tsoro duk da cewa akwai su Joseph da sauran masu gadi. Na ce da Mary ta zo mu rinƙa kwana, ta ce a'a madam, ba ta son aikin kwana, akwai gidan da suke kwana. Na ce to shi kenan. Dama tsoro na na dare ne, da rana kam sai ɓarna da rawa. Girki kam zan yi shi kusan kala 10. In na yi wannan bai min daɗi ba sai na zubar na yi wani. Shi kam Kuku zai shigo ya yi musu nasu. Haka na yi ta zamana har kwana 6. Kwatsam ina kwance da yamma ina kallon Zee Aflam. Na ga an turo ƙofa, na zuba ma ƙofar ido sai na ga Farida ce. Ta dube ni ta kau da kai. Ni ma na ci gaba da kallona. Kaya ne niki-niki ta shigo da su ta nufi ɗakinta. Ban kuma jin ɗuriyarta ba sai can ta fito ta shiga kicin. Washe gari kuma tun safe na ga an hana kowa sukuni sai gyaran gida ake yi. Ga kuma girki ya kasa ƙarewa, a ɗora wancan a sauke wannan. A raina na ce ƙila mai gidan zai dawo ne. Tun safe na yi wanki na a can bayan gidan gurin da masu wanki ke yi. Dama ni ban ba da wanki, da kaina nake yi. Na gama sannan na koma gurin wasanni, na yi na gaji kafin na koma gym. Na dage ni ai dole sai na motsa jiki. Ban ma iya ba sai dai karambani. Garin ƙarfin halina na je na ɓalla wani ƙarfe. Ai da sauri na lallaɓa na fita na shiga ɗakina na kwanta. Sai ƙarfe 1 saura na tashi. Na yo wanka na saka wando jeans sai 'yar ƙaramar top fara. Na kama gashina da blue ribbon kalar wandon. A raina na yi tsaki na ce gashi ina son na je gyaran kaina, amma na san wannan ɗan bala'in ba zai yarda ba. Idan na je kuma na sha masifa, masifaffe kawai. Na fito na shiga kicin don girka abin da zan ci. Gidan na ji ya ɗume da ƙamshi, a raina na ce yau dai kam 'yan gidan nan baƙi za su yi ne ko? Tunda idan mai gidan ne ai ya sha yin tafiya, amma idan zai dawo ban ga ana wannan hidimar ba, ko kuma so ne ya tashi yau. Haka na ci gaba da aikina ina tunani har na gama. Na fito na shiga ɗakina. Sanda na shigo falon ya Umar ne kan dining shi da Faridar shi. Ashe duk girkin nan wannan azzalumin ake yi wa. Na taɓa baki na wuce ɗaki. Daren ranar ɗakin Farida ya shiga. Sanda ya shiga ya same ta tana waya. Sai dai ya ga ta yi ɗan tsam alamar bata so ya shigo ba. Ta rufe zancen da cewa to Hajiya sai an jima. Ta kashe wayar tare da juyewa ta rungume shi. Ya ce ke da waye a waya kika shanye mijinki? Ta ce soja na wace ni na share ka. Ya amshi wayar yana dubawa, duk dai numbers ɗin hajiyoyi ne. Ya ce ke ba kya hulɗa da duk wacce ba hajiya ba ko? Ta amsa da cewa yawanci duk danginmu ne. Ta saka bakinta cikin nashi ta soma janye hankalin shi da kalolin salonta tare da gaya mishi cewa ta yi missing ɗin shi. Shi kam yana samun natsuwa hankalin shi ya dawo jikin shi. Ya ce ta kwanta yau kam ɗakinta za su kwana. Bari ya je ya yi wanka tare da nafulfuli ya dawo. Yana fita ta yo wanka ta zo kan gado ta faɗa lu. Ta fara kiran sabon kamun da ta yi. Cikin sa'a ya ɗauka don akwai shi da jin kai, sai dai yana sakar mata kuɗi. Kusan shi ne ya tura gwamnatin Alhaji Sambo a gurinta. Ta ce Alhaji Jamilu ɗazu muna waya ka ji na kama wata tashar ko? Wallahi mai gidan ne ya shigo. Ya ce ai na gane shi yasa ban kira ba. Ta ce oke, dama na kira ne in baka haƙuri. Ya ce ba komai. Yau da jiya na yi missing ɗinki ba kaɗan ba. Ta ce kada ka damu, gobe zan fito zuwa school za mu haɗu a guest house ɗinka. Ta ce ni ce da godiya. Ta kashe wayar tana tunanin irin ɓarnar kuɗin da Alhaji Jamilu yake yi a kanta. Tana tsananin son sojanta, sannan shi kaɗai ne namijin da duk cikin mazan da take bi bata taɓa samun wanda yake saka ta natsuwa lokacin hutu ba sai shi. Ya matuƙar sanin yadda ake sarrafa komai. Rabuwa da shi wata babbar asara ce gare ta, shi yasa ba ta son ta ga ya raɓi wata mace, domin duk macen da ya ɗanɗana zai yi wuya ta iya rabuwa da shi. Shi ko sojan nata Allah Allah yake ya yi wanka, Kwamfuta ya janyo, so yake ya ga yarinyar nan me ta yi a baya da baya nan, domin ganin shi yake tamkar wani fim ne zai kalla wanda yake tsananin saka shi cikin nishaɗi. Sai ya kulle ƙofa don baya son a katse shi. Tagumi ya zuba ya shiga kallo tun daga ranar da baya nan har yau. Wani gurin ta bashi dariya, wani gurin ta burge shi, musamman yadda take barna tana waƙe-waƙenta. Sannan duk da baya son ya ga mace tana rawa, amma yarinyar ta burge shi. San bai san dare ya tsula ba sai lokacin da kallon ya ƙare. Sanda ya shiga gurin Farida ta jima da yin bacci. Gefen ta ya kwanta rigingine tare da harɗa hannuwan shi a ƙirji, fuskar shi na kallon silin. Yana sha'awar yarinyar, yana son ya kusance ta. Yana sa ran samun rabo a gare ta. In ya so daga nan sai su rabu a nashi zaton, don ba wai yana son ta ba ne. Da safe ya fito zai fita, dama ina ta gadin shi tun safe. Na fito da sauri bakin ƙofar fita falo na same shi, ya dube ni. Ni ma shi nake kallo. Yanda ya sha kunu ni ma haka na sha. Ya ce lafiya? Na ce so nake na wanke kaina don gaskiya ya yi datti. Ya soma tafiya tare da faɗin ki shirya zan sa a kai ki. Na yi carab na ce ba ni da kuɗi fa. Ya juyo ya ɗan kalle ni sannan ya yi gaba. Da rana Joseph ya zo ya yi ta kwankwasa ƙofa, na taso don Farida ba ta nan. Na leƙa ya ce oga ya ce ki zo ga wani ya aiko don za a kai ki salon. Ashe ma cikin barikin ne. Aka gama sannan aka maida ni gida. Oho, ko da ba cikin gari ba ne, na dai fito daga wannan gidan. Kullum ina ciki kamar mayya. Haba, kwanci tashi na yi watanni a gidan. Ina son zuwa Kaduna amma ya ƙi, haka na haƙura. Yau dai kam da alamar Farida za ta yi tafiya ne. Ina zaune aka yi ta fita da kaya zuwa gurin mota. Tamkar kada su rabu da mijinta sun wani manna juna suna ta soyayya. A raina na ce jarababbu ku tafi tare mana. Bayan tafiyar ta shi kuma ya dawo cikin ɗakin shi ya shiga. Ya matsu da yarinyar nan, jin shi yake tamkar ya je mata da buƙatar shi, amma baya son raini. Domin ya san da ta ga gadon baccin shi raini zai shiga tsakani. Dama gashi yanzu ya kula wani tashin balagar tsuntsaye take ji, don haka take rashin kunya. Wata zuciyar ta ce ba matarka ba ce, kawai ka je gurinta da dare duk yanda ta kama shi kenan, amma ka je mata a dakenka kar ka sakar mata fuska. Kwamfuta ya buɗe yana maimaita kallon shirmanta sanda ya yi tafiya. Sai yanzu wani tunani ya zo mishi wanda duk shige da ficen da yarinyar ke yi bai ga Farida ba. Ya soma tambayar kanshi shin cikin sati ɗayan nan Farida tana ina? Sau biyu ya ganta fa. Na ɗaya sanda ta shigo da kaya ya ga motar da ta sauke ta. Na biyu ta shiga kicin ranar kwana na shida. Sai ran kwana na bakwai da ya ga tana shige da fice. Wata zuciyar ta ce ka sani ko tana ɗaki ne, tunda ba shiri suke yi da yarinyar ba. Amma wace mota ce ta sauke ta? A fili ya ce ko da yake tana zuwa makaranta. Ya faɗa ne kawai saboda baya son zuciyar shi ta shiga zargi, tunda ya san matar shi ustaziya ce. Kasancewar babu mai shigo min ɗaki shi yasa nake komai gaba gaɗi. Nakan tuɓe na shiga toilet, ko in na shiga da kaya na fito haka nan, domin ina da yaƙinin babu mai shigo min ɗaki. Yanzu ma da na gama wanka na ɗauro alwala don yin shafa'i da wuturi. Haka na fito ba tare da ɗaura tawul ba, sai ɗan ƙaramin da na riƙe a hannuna ina goge fuskata. Ina isa tsakiyar ɗakin don na isa gurin zanin sallata kan sallaya da hijabi na. Kurum sai na ga mutum zaune gefen katifata. San ban kawo cewa ɗan adam ba ne, na zata aljani ne, domin ƙofata a kulle take. Da ƙarfi na soma faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nan take ya gane na zata shi aljani ne. Da sauri ya tashi domin ya tsima da ganin surar yarinyar. Kafaɗuna ya kama yana girgiza ni yana faɗin ke ni ne fa. Jin muryar shi yasa na gane ya Umar ne. Nan take na tuna da halin da nake ciki, da sauri na shiga neman zanin da zan kare jikina. Hijabi ta na sura na ɗaura, bai ma gama rufe min jiki ba, na dai ɗaura shi haka. Sannan na ce lafiya. Shi ma fuska ɗaure ya ce ita ce ta kawo ni. Haka ya ci gaba da cewa na zo ne na amshi haƙƙina. Gabana ya faɗi amma sai na dake. Na ce wani haƙƙi gare ka a nan ɗakin? Ya ce na aure. A raina na ce lallai na yarda namiji ba shi da kunya. Na dube shi ya manta wulaƙanci da cin mutunci da zagin da ya yi min. Na mishi wani kallo na ce ban san inda ka ajiye haƙƙin naka ba. Don Allah ka fita zan yi sallah. Ya ce ni na san gurin da yake, ya nufo ni na ja baya. Ya kai min wani cafka na zille na faɗa kan katifa. Ya ce hakan ya yi daidai. To mai sauraro, a nan zan ɗan numfasa a cikin wannan littafi namu mai suna Fuska Biyu.
Wanda tsohuwar marubuciyar na Halima Ke Mashi ta wallafa. Kar ku manta da yi mana subscribe tare da yi mana comment. Mun gode.